Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Ranar Nadama. Jinjina kanta ta yi kawai tana saka hannunta ta buɗe ƙofar ɗakin ta fice. Tana tunanin dama su Ammi da Dadi wasu irin mutane ne da kwata-kwata ba su cika zafafa ma 'ya'yansu ba ko takura su. Duk wani abu da kake so, idan har bai saba shari'a ba, to tabbas za su taya ka son shi. Ga su duka 'yan boko ne na inna lillahi. So komai da ya danganci boko suna matuƙar bashi muhimmanci sosai. Su duka ma ba su cika zama gida ba bare a ƙasar. Kowanne daga Ammi ɗin har Dadi ba sa zama gida sosai. Kuma dama 'yarsu ɗaya ce tilo, Ayusha, sai 'yar da suka yi riƙo Surayya. A haka tsarin su yake, dama ba sa son 'ya'ya da yawa. Tsarin nasu kamar na Turawa, rayuwar ma da ake a gidan da ka gani zaka san an aro ne daga can ƙetare, da kuma sabo da suka yi tare da rayuwa da Turawan ce kawo hakan. Girgiza da aka yi da ƙarfi ne ya sa ta ja ajiyar zuciya tana kallon Surayya tana kwanto jikinta tana kallon shagon da suke shigo, wanda dole ta kama sai a cikinsu za su kwana yau. Ayusha, me kike tunani ne haka? Na ga kin ƙura ma waje ɗaya ido. Ammi da Dad nake tunowa da kuma kafin tahowar mu da duk abin da ya faru. Kowane hali suke ciki yanzu da jin labarin ƙasar da muke annoba mai hatsarin gaske ta ɓarke. Ni dai fata na Allah ya sa kar wani ciwo ya same su ta sanadiyar damuwar da za su shiga a kanmu. Hawaye ne Surayya ta ji sun cika mata idanu tana tuno yadda iyayen nasu ke bala'in ji da su da ƙaunar su. Tabbas damuwa ma idan an ji damuwa Allah ne kaɗai ya san irin yadda suke ji a yanzu. In sha Allah ba abin da zai same mu, kuma za mu dawo musu cikin lafiya cikin da aminci. Ni matsala ta ɗaya, babu inda za mu samu waya ko don mu kira su. Aisha za ta yi magana suka ji ihun Samir, ai da wani irin sauri suka kalli juna, gaban su na yankewa ya faɗi kamar walƙiya, haka suka zabura suka miƙe. Ahmad ne yayi saurin faɗin, fitsari fa ya ce zai ji yayi. Mu je mu gani, dama akwai toilet a shagon nan ne? Eh man, babu abin da babu, ai ba ƙaramin shago ba ne. Raya ta faɗa bakin ta na rawa. Ahmad ne ya riga su isa da gudu buɗe ƙofar toilet ɗin yayi. Abin da suka gani ne yasa Ahmad zabura yana neman wani abu da zai kwaɗe zombies ɗin da ya riƙe rigar Samir da tsiya-tsiya yake son kan masa cizo. Shi kuma yana ta ƙare kansa. Dole ta sa yayi ihu domin su kawo masa ɗauki kar ya danna masa cizo a zo a sami matsala. Dan ya san suna cizon ka 'yan awanni ne zaka koma irin su. Wata kwalbar lemo ya hanga da sauri ya je ya ɗauko ta, bai tsaya ɓata lokaci ba ya ɗaga ya sauke masa ita a saman kai. Wani kalar gunji ya saki haɗi da ihu yana faɗuwa ƙasa yana gurnani mara jin daɗin sauti. Da mugun sauri Ahmad ya kamo hannun Samir ya ja shi suka fice daga toilet ɗin. Dama su Aisha na waje suna jiran tsammani. Suna fitowa Samir ya jawo ƙofar toilet ɗin ya garkame yana sauke numfashi mai zafi, zuciyarsa na bugawa. Jinin jikinsa har lokacin gudu yake tsabar yadda ya tsorata ya sadaka sai ya cije shi, hatta tastin ɗin bakinsa ji yayi ya sauya. Ga wata uwar zufa da ke yanko masa har wani dishi-dishi yake gani. Ganin halin da yake ciki yasa Ahmad sake kamo shi ya zaunar da shi, ya samu ruwa yana kwancewa ya bashi. Tunda ya ɗaga ruwan sai da ya shanye shi tas kafin ya sauke, yana ƙara sauke ajiyar zuciya, idon sa rintse yana sauke numfashi. Su Ayusha na masa sannu don su ma a halin ruɗanin suke. A hankali Ayusha ta miƙe ta ɗauki ruwa a nan ta ɗaura alwala ta shimfiɗa kallabinta ta kabbarta sallah domin ukun dare ta yi, kuma ta san a wannan lokacin yin sallah na da matuƙar amfani. Ganin tana sallah su ma gaba ɗaya suka bi bayanta suna yi suna hawaye, Allah ya kawo musu ɗauki. A hankali ta shiga miƙewa tana son shiga toilet. Dare ne sosai, baka jin motsin kowa sai na wani irin gurnani nesa da gidan. Garin yayi shiru sai iska kamar hadari zai zubar da ruwa. A hankali ta sa hannunta tana murza idonta tana bin su Amar da kallo yadda kowa ya saki baki, bacci mai nauyi ya ci mai cike da gajiya da wahala ya ɗauke su. A hankali take takawa tana waiwaye don motsi kaɗan zai iya jawo hankalin zombies da ke ta shawagi a waje. Lafiya lafiya ta je ta yo fitsarinta, fitowar da za ta yi cikin duhun daren da ya mamaye falon da suke sai ɗan haske da ba wani ba ne. Ta hangi tsayuwar wani mutum tsaye ƙiƙam yana wani kalar layi kamar zai kifa a ƙasa. Tafiya yake yana son nufo inda take yana wani gurnani gurnani. Rufe bakinta ta yi da sauri tana hana kanta sakin ihu, amma ganin dai da gaske zombies ne a cikin gidan nasu, ai bata san lokacin da ta yi Baya ba, kawai bata sani ba ta take hannun Abdullahi da ke dab kusa da ita. Zafin takashin da aka yi ne ya sa ya zabura yana kurma wani uban ihu wanda ya sa kamar saukar aradu haka zombies ɗin da ke waje suka yo wajen gidan kamar su ɓalle ƙofar su shigo. Sai gurgani suke suna saka hannunsu masu farce mai tsinin gaske suna kartar ƙofar da windows ɗin da ke gidan. Gaba ɗayansu ne suka tashi, kowanne na kallon ƙofa da jikin window ɗin gidan, yadda gaba ɗaya zombies sun gama yayyabe gidan, ba ma ta inda za su fice daga cikin gidan. Wata zabura Ikram ta yi tana ɗaukar wata kwalba ta kwaɗa ma zombies ɗin da suka rasa ta ina ya shigo. Ko cikin gidan suke da shi ba su sani ba, saboda gidan ba laifi akwai girma ga yawan ɗakuna. Ihu ya saki yana zubewa ƙasa yana shure-shure. Ihun ɗaya ne ya ƙarasa Audu da ke magagin bacci har lokacin ya saki ihun jikinsa na rawa. Wani irin haushi ne ya kama Tima, tana saka hannunta ta toshe baki Abdullahi da ke ihu. Ji yake kamar zombies ne ya danne masa hannun zai kai masa cizo, dan ya maki buɗe idon nasa sai kurma uban ihu yake kamar Allah ya aiko shi. Dallacen wai kai mene, wani irin bagidaje ne wai? Faɗin Ikram dan ji take kamar ta je ta yi masa dukan da zai kasa tashi. Jidan Allah suna cikin baccinsu suna ɗan hutawa kamun wata masifa ta kunno kai. Yaushe rabonmu da mu rintsa? Ai tun kamun wannan cutar ta gama yaɗuwa a ƙasar nan. Maganar da Ikram ɗin ta yi ce ta sa Audu dawowa hayyacinsa yana dubanta, zufa duk ta wanke masa fuska. Ya ɗan taɓe baki ya ce, can miki dai mai mugun hali. Ai da sauri za ta nufi inda yake, Ammar ya riƙe mata hannu tana wani huci take nuna Abdallah da yatsa ta ce, kuma Allah sai ka san yadda za mu yi mu bar cikin gidan nan, dan ba zai yiwu ka jawo mana wannan masifar cikin daren nan ba. Haba Ikram, ya isa haka mana. Faɗin Tima. Tsaki ta ja, to ba ki ganin yadda gidan ke gazawa ba ne? Jifa yadda suke buga ƙofa da baƙin windo na gidan suna son fasawa da tsiya. Ai muka bari suka iske mu a ciki, bana jin wani a cikin mu zai fita da rai wallahi. Shiru kowa yayi, hatta Audun da ya kalli yadda suka yayyabe ko ina. Ai bai san lokacin da ya saki salati ba yana faɗin, waiwa na ɗan ƙwal uban ne ya taken ɗan yatsa da har ya sa na saki ihu? Wa'annan mayun mutanen suka yayyabe mu haka. Harara Ikram ta zabga masa tana faɗin, ba a sani ba sai ma an take shi zai yi ihu ne. Kila ma mafarki yayi zombies sun cafke shi, shine yake sakarwa mutane ihu a fili. Shi dai shiru yayi yana sosa kansa dan shi ma ji yake anya ba mafarki yake ba kuwa. Tima da ta san ita ta taka shi ta yi shiru abinta, sai ma ta mai da hankali tana neman yadda za a yi su fice daga gidan. Wata hanya ta gano a can cikin kicin ta baya, da sauri ta kira su, a hankali suka buɗe ƙofar suna ɗan leƙawa. Babu wani abin cutarwa ta wajen, don haka ɗaya bayan ɗaya suka rinƙa fita suna ficewa daga gaba ɗaya kamar jira ake su gama ficewa zombies ɗin nan suka fasa ƙofa da na jikin windows suka antayo cikin gidan. Gudu suke ba kama hannun yaro har sai da suka kai ma gidan nisa sosai, suka samu jikin wani gini suka laɓe suna leƙen gabansu yadda zombies ke ta shawagi ta layi da wajen. Sai shawagi suke suna tafiyar nan tasu a lauye kai a jirkice suna yi suna sakin gurnani haɗe da gunji mara daɗin sauti. Rufe bakinsa Abdullahi yana faɗin a hankali kamar mai ciwon baki, yanzu fi sabilillahi har cikin dare ma su mayin nan ba za su kwanta su yi bacci ba. Sa'ada da ke kusa da shi bata san lokacin da ta tafka masa duka a bayansa ba, cike da takaici ta ce, ai da yake su mutane ne irin mu ko ya tana jan tsaki. Rabu da shi kansa ya fara zarewa. Faɗin Ikram, dan ita ɗaukarsa take kamar mara hankali kwata-kwata. Ita gani take ko kana barkwanci ai bai kamata ka rinƙa yi a irin wannan yanayin da suke ciki ba. Abin da bata sani ba shine haka rayuwarsa take, ko da wani irin hali a haka Allah ya yo shi. Bai cika jin haushin wani ba duk irin abin da zaka masa kuwa. Bai cika riƙe mutum a ransa ba, fushi kuwa ba abin yinsa ba ne. Ko faɗa ake masa zaka same shi yana murmushi a fuskarsa, tun asali a haka yake. La kunga me zai hana mu rinƙa yadda suke muna layi da lauye kai muna gunji muma ko mun samu mu shiga ta cikin su mu wuce nan. Faɗin Audu yana nuna yadda za su koma kamar su. Ta ya za a yi haka ma ta yiwu? Tabɗijan idan ka gani lahira kai na akai alƙur'an. Cewar Sa'ada tana masa wani kallon baka da tunani kwata-kwata. Ya za a yi mu iya tsallake su mu wuce? Kusan dai dole mu fita cikin su mu wuce wajen nan, ko za mu kwana a nan ne? Shiru kowa ya yi. Amar zai yi magana Ikram ta riga shi cewa ma ka ce za mu bi abin da wannan mara tunanin yake faɗa, don na rantse na gwammace na kwana a nan a tsugunne. To amma me gaskiya fa Ikram ta faɗa, suna bin ƙamshin bil'adama ne fa, ba wai da kai suke abun ba fa. Tashi ɗan tsaye Abdullahi yana hango wata jarka da ke cike da fetur, da ɗan gudu-gudu ya ɗauko ta yana sauke numfashi.
Numfashi. Binsa kawai suke da kallo. Yana zuwa ya kwance ya shiga zazzaga ma jikinsa ko ina ya shashafa, yana lauye kai haɗe da banɗare kafafunsa, ya miƙe hannunsa gaba ya fara tafiya a slow slow yana nufar tsakiyar zombies ɗin nan da ke ta shawagi. Rike baki suka yi gaba ɗayansu suna leƙensa. Amar yana niyyar tsaida shi, Tima ta dakatar da shi ta hanyar girgiza masa kai. Audu ko tafiya yake yana ɗan jan numfashi haɗe da bugawar zuciya mai tsananin gaske, dan zuciyarsa cike take da wani irin bala'in tsoro. Kawai ya gwada hakan ne don su tsallake ma wannan zombies ɗin ko hikimar za ta aiki. A tsakiyarsu yake wani zombies ya zo kusa da shi. Ai Audu bai san lokacin da ya ɗauke numfashi gaba ɗaya ba, yana gunji shi ma da sakin gurnani. Sai a mamakinsa ya ga zombies ya wuce shi, bai san lokacin da ya sauke wata wawuyar ajiyar zuciya ba. Ganin fa aikin Audu ya yi ya sa gaba ɗayansu suka shiga shafa fetur ɗin nan. Gaba ɗaya yadda zombies ɗin nan ke tafiya haka su ma suka fara tafiya, suna ratsawa ta cikinsu suna wucewa, zuciyoyinsu cike da fargaba. Suna wuce su sun yi nesa da su, ai Audu ne farkon sakin dariya har da su duƙewa ƙasa yana nuna su da yatsa yana faɗin, da kuka ce ba za ku iya ba. Shiru kowa ya yi masa, suka samu waje suka zube, kowa na sauke numfashi da ajiyar zuciya, sai ka ce waɗanda suka yi tseren gudu, don kowa a mugun tsorace yake. Har yanzu zuciyoyinsu ba su daina bugawa da ƙarfi. Idan muka koma baya, zaune yake hannunsa riƙe da hannunta, kwance take a gadon asibiti, an sanya mata ƙarin ruwa. Bacci take mai cike da wahala dan da ƙyar take iya jan numfashin. Hannunta ne ya ɗan fara motsawa a hankali, ya ɗago yana kallonta. Murmushi mai ciwo ya ɗan saki yana sake damƙe hannunta yana jifanta da murmushi kaɗan ganin ta buɗe idonta. Kallonsa take kamar ta ga sabon mutum. Da ƙyar ta iya buɗe baki, maganar tata ma ba ta fita sosai. Ta ce, Alhaji, ka gaya min ‘ya'yana sun dawo daga wannan ƙasar wacce annoba ta ɓarke, ko kuwa kawai mafarki nake, ba gaske ba ne abin da nake ji? Sauke ajiyar zuciya mai ɗan ƙarfi ta yi yana sake riƙe hannunta ya ce, amin yara, amma kin san iya bakin ƙoƙarina na yi, na sa an tura sojoji domin su taimaka a nemo mana 'ya'yanmu da ke can, kuma ba su kaɗai ba ne a can ɗin, akwai 'ya'yan manya da ke karatu a can, su ma ko saboda su za a yi wani abin domin dawowarsu cikin aminci da ƙoshin lafiya. Hawaye ya ga sun fara zubo mata a ta gefen fuskarta, tana kallon cikin ido ta ce, ashe ba mafarki ba ne, me ma ya sa na amince su Ayusha da Surayya su tafi wata ƙasar aiki? Me ya shiga kaina ne a lokacin? Kai, ina ma ana dawo da baya, wallahi zuciyata ta kasa yafe mu. Ga marainiya Allah Surayya, kowane hali suke ciki ma oho, ko sun mutu ma Allah masani. Ta ƙare magana tana sakin kuka mai sauti. Da sauri Dad ya shiga share mata hawaye haɗe da cewa, bai kamata kina faɗar haka ba, insha Allah suna raye. Kayya ka fa duba ka ga yadda ɗan adam ke komawa idan ya kamu da cuta. Ya ma za a yi na sa ran dawowarsa a raye? Ka kalli TV kuwa ka ga yadda ƙasar ta koma, kusan fa kamar kowa ma na cikinta ya gama kamuwa da cutar. Girgiza kansa yayi da sauri yana kallon cikin idonta ya ce, ni na ji a jikina ‘ya'yana suna raye, ki musu addu'a kawai ita ce suke buƙata a yanzu a gare ki. Shiru kawai Ammi ta yi tana jin zuciyarta na mata zafi. Ɗaga kanta ta yi tana kallon rufin ɗakin asibitin da aka kwantar da ita. Tunda suka ci karo da mummunan labarin ɓarkewar cutar a ƙasar da su Ayusha suka tafi, take kwance a gadon asibiti. Kullum cikin rashin lafiya take, ciwon zuciya mai zafi ne ya kama ta. Gara ma Dad shi kam shi dauriya ce ya fita, amma shi ma an nuna shi yawan jininsa ya hau har ya kai inda ba a so ma. Dauriya ce kawai yake nuna mata, ya kuma hana a gaya mata hawan jininsa ya hau idan abin yawa zai mata. Wai kaka, ba za ki ci abincin nan ba? Kin zauna sai tunani ke kina share hawaye. Idan ma tunanin dawowar Audu kike a raye, ya kamata ki daina ma. Dan ni na ji a raina Audu fa an daɗe da rufe babinsa da duk wanda ma yake ƙasar nan fa a'a to. Firgigit kaka ta dawo hayyacinta tana kallon ɗan inna. Bata san lokacin da ta ware hannunta ta danƙara masa daƙuwa ba, tana ƙanƙance ido ta ce, ban taɓa ganin mai mugun hali irin ka. Yanzu ɗan uwan naka kake ma mugun fata da jawo masa alkaba'i haka? To ni kakus me wai na yi? Gaskiya fa ce kawai nake faɗa, babu fa wani labarin akan yiwuwar dawowarsu. Yau kusan wata ɗaya kenan fa da ɓarkewar cutar, amma ji kake shiru. Ko su waɗanda aka tura daga ƙasar nan zuwa ƙasar Japan ɗin taimakon 'yan Najeriya da ke can, ai ji kike shiru ne ko? Ƙila ma su ma sun gamu da ajalinsu a can ɗin. Yo wai ya ma za a yi su Audu su iya dawowa, kina ganin yadda cutar ke sa kana cin naman mutum ɗan uwanka. Tabɗijan su Audu an ga haza. Ƙila ma wani ƙaton ya daɗe da cinye Audun naki, ke kina nan kina saka ran dawowar shi. Aniyar ka tafi ka, naman Audu ɗaci ne da shi, billahi azim bai ciyuwa a can. Mayin mutane a'a to a hirɗinka ɗan inna. Lallai kakus kenan. A hirɗinsu da ni ina ruwana. Ya faɗa yana miƙewa bayan ya kama lashe tuwon da ya ɗebo. Yana tafiya yana gyara zamamman wandonsa wanda Ke rabin duwawunsu shi ala dole gayu ne yayi nan. Yanzu kai fi sabilillahi ba za ka daina zamalo wannan shegen wandon ba ko? To ka je dai wata rana ka yi tsirara a gaban budurwarka. Ai wannan shiga da kike gani ita ke ƙara kankaro mana capacity a wajen 'yan matan kakus. Ke dai ki zauna nan kina tunanin mutumin da ya daɗe da sheƙawa. Yana faɗar haka ya fice daga gidan ya bar kaka da sakin fuska tana masa surutai. Ah, wai mama, za ki daina saka damuwa a ranki ba? Ki saki jiki ki ci abinci, kin ga yadda kika koma kuwa kamar wata mai cutar yunwa. Kai na rantse da Allah Shamsu, ka fita ido na na rufe, na gaya maka wato na lura ku duka dama haka kuke so Tima ta mace a can ku. To ta Allah ba ta mutum ba wallahi, muna nan Tima za ta dawo ta iske mutum, kila ma wani ya riga ta mutuwar a cikin ku. Yanzu fi sabilillahi ma meye na wannan maganar iye? Mu duka ba 'ya'yanki ba ne? Shin har fata kike ki ga mutuwar wani a cikin mu amma ba da Tima? Ai gaskiya ya Shamsu yake faɗa miki, so kike ki sa ma kanki wata cutar, mu zaki bari a cikin damuwa fa, kuma mu ma mun damu da anti Tima fa kamar yadda kika damu. Tallacin yi min shiru na ce ke ma duk ba halin ku ɗaya ba ne, ga kunan sai ƙara ƙiba ma kuke, ba kwa wani ɗaukar lamarin nan da muhimmanci saboda ba ku da tunani. A ce ƴar uwarku na a cikin wannan masifar, ai kamata yayi a ce kai Shamsu da kai aka je ƙasar aka dawo min da Tima. Ta zabura Shamsu yayi yana zara ido waje yana kallon mama da ke matsa hawaye, Allah ɗaya take faɗa iya gaskiyar ta fa yake gani. Tab ijan, ai mama idan kin ganna a lahira wallahi azim kaina akai. Wai Allah wane ne? Wata dariya ce ta so kama Binta da ta shanye ganin mama za ta ɗago ta. Tallanta ya sa Binta shigewa ɗaki da sauri tana danne dariyar da ke neman tona mata asiri. Ita har ga Allah tausayin mamar ma take ji, domin Allah ne kawai ya sa mata wani irin son Tima. Tabbas su duka tana son su, amma son Tima kamar wata jarraba ce da Allah ya ɗora ma mamar. Idan muka ƙara komawa baya kuwa, dandazon mutane ne akan titi da motoci, da alama duk an tsaida su ne. Wasu jibga-jibgan motoci ke ta wucewa kamar ba za su ƙare ba. A hankali ta sa hannunta tana gyara 'yar ƙaramar jakar da ke a hannunta, kaɗan ta yamutsa fuska saboda ranar da ake tana damunta, gashi an hana su wucewa akan kawai wani can zai wuce. Me yasa masu mulki haka ne? Ta tabbata a kanta tana sake turo baki gaba dan tsayuwar ta gundure ta ainin. Zaune yake yana danna wayarsa a cikin mota, ya sha wani shegen aski, sai wani da ke gefensa da alama abokinsa ne. Su duka irin shiga ɗaya ce a jikinsu, kamar an ce abokin ya waiga ya hangi wata yarinya na ɓata fuska har da turo baki. Abun ba ƙaramin kashe shi yayi ba. Har wani ƙanƙance ido yayi yana lashe baki. Ban san lokacin da ya taɓo ɗayan abokin nashi ba yana faɗin, Hiroshi, kaga wata yarinya kamar ita ta kanta, anya 'yar asalin ƙasar mu ce, na ga kamar ruwa biyu ce ita, ta fi haɗu nake gaya maka. Ɗagowa yana zuba mata ido shi ma har da sulimshe ido sosai ya ware na mujiya yana kallon ta har suka wuce inda take tsaye, ya wani shafa kansa yana faɗi, Kenji, ka sa a nemo man inda take domin ni ma ta yi min. Harara ya zabga masa yana basarwa ya ce, wannan ta Kenji ce, bana jin zan baka ɗaninta. Murmushi ya saki yana latsa wayarsa da ke hannunsa har lokacin ya ce, ai ka san ba mu haka da kai, mu duka wannan sai mun ɗanɗani zumarta. Haka yawan motocin suka gama wucewa, kamun su wuce sai Kenji ya ɗauki hotonta bata ma sani ba. Wani irin gida ne motocin suka nufa, kai da ka kalli gidan zaka san ba ƙaramin gida ba ne irin na masu mulki da sarauta. Jasmine, na ga kin jima, me ya tsaida ki? Baba, ka san yau ɗan shugaban ƙasar nan ke wucewa zuwa motsa jiki duk ranar Lahadi, shine fa na biyo ta titin da yake wucewa, shine aka tsaida kowa sai da motocinsa suka gama wucewa. Haka kawai baban ya ji wani irin har ya kasa haƙuri ya ce, me yasa kika biyo ta titin bayan kin san dole ta nan yake bi? Baba, kawai na samu kaina da biyowa ne, me ya faru ne baba? Girgiza kansa yayi kawai bai ce komai ba, ita kuma bata wani damu ba, ta ajiye jakar da ke hannunta tana matsawa bisa dining table ɗin da ke falon nasu ta fara zuba abinci tana ci tana cewa, baba, ina Shinji ne? Naga tunda na dawo ban ji motsinsa ba. Ya je ya zubar da shara ne ta taru da yawa, yanzu zaki gan shi ya dawo. Za ta yi magana wayarta ta yi ƙara, da sauri ta miƙe ta isa inda jakar kayan nata suke ta fiddo tana murmushi, ganin sunan ƙawarta ta ɗauka tana faɗin, ina kika tsaya ne yau ba mu haɗu ba? Daga cikin wayar aka saki murmushi ana cewa, mun sha bamban ne, amma gobe tabbatar kin zo da wuri school saboda za mu je wani waje ne idan mun shigo school ɗin. Dan ya mutsa fuska ta yi da mamaki ta ce, wani waje kuma miyo me? Sosai baba ya nutsu yana sauraron abin da take faɗa, dan shi tun da ya ji ta biyo ta titin nan haka kawai ya ji kwata-kwata hankalinsa ya kasa kwanciya. Tana kashe wayar za ta koma domin ta ci gaba da cin abinci ta ji muryar baba yana cewa, ban yarda ki je wani waje ba, idan Ba school ba, bana son yawon banza, kin sani Jasmine. Zama ta yi kamun ta ce, ba wani waje ba ne ba fa baba, inda za mu a cikin school ɗin ne. Ta ƙare magana tana ci gaba da cin abincinta. Shi ma jin hakan yasa ya tashi yana shigewa cikin wani ɗaki nasa inda yake ayyukansa. Jasmine na daga nan ta ɗaga murya ta ce masa, baban, yau ba za ka je asibiti wajen aiki ba ne? Ai yau ban samu zuwa ba saboda baban irin likitocin nan ne masu matuƙar fasahar ƙirƙirar abu ko magunguna masu matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Ba ma kowanne ya san irin baiwar da Allah ya bashi ba, yana ɓoye baiwarsa, ‘'ya'yansa kawai suka sani gudun rigima ko wani abu. Shinji ne ya shigo yana kallon Jasmine, yana ajiye kwandon sharar da ke hannunsa, ya cire takalminsa yana ƙarasa shigowa falon, ya je ya zauna a kusa da ita yana murmushi kaɗan ya ce, ɗan zuba min abincin mana. Hararar wasa ta yi masa tana ɗan miƙewa ta fara zuba masa abincin tana cewa, ka fa raina ni ko Shinji, dan ka ga ka zo har ka fi ni girma ko? Dariya ya saki yana haɗe hannayensa waje ɗaya ya ce, sorry, ba raini ba ne ai babbar yaya. Girgiza kai kawai ta yi tana ƙarasa zuba masa, ta tura masa a gaban shi tana tashi gaba ɗaya domin ita ta gama cin nata. Tana wucewa zuwa ɗakinta da ke sama domin gidan ƙaramin gida ne amma sama da ƙasa ne, kuma ɗakuna huɗu ne, nata sai na baban sai na Shinji sai kuma na aikin da baban ke yi a ciki, yana sarrafa magunguna da wasu ayyuka irin nasu na likitoci kamar ƙirƙire-ƙirƙire haka. Ki zauna mana, ina ne nan kuma Humbin? Girgiza kanta ta yi, gabanta na ɗan faɗuwa kaɗan, tana sake cewa, ban taɓa zuwa nan ba a school ɗin nan, wajen yayi shiru da yawa, ai shi yasa na ce mu zo nan mu yi karatun mu, wajen ba yawan hayaniya. Haka ne, amma Humbin wajen bai kwanta min ba. Dariya kawai Humbin ta saki tana jawo littafin ta ta fara karatu. Sun yi nisa a haka Jasmine ta ajiye book ɗin da ke hannunta ta fara jawo jakar abincinta ta fito su tana faɗin, aje karatun nan mu ci abinci kamun mu wuce class, na san yanzu an kusa shiga lecture. Ajewa ta yi suka fara cin abincin a tare. Kamar an ce ma Humbin ta miƙe ta tashi, tana kallon Jasmine ta ce, jira ni, bari na yi fitsari na dawo. Riƙe ta Jasmine ta yi tana faɗin, ni fa bana so ki bar ni ni ɗaya a wajen nan, baki gani babu girmawar kowa ne. A hankali Humbin ta zame hannunta daga cikin na Jasmine tana murmushi ta ce, haba ƙawata, yanzu fa zan dawo, fitsari wallahi nake ji, sauri zan yi, ina dawowa sai mu wuce ko. Ba dan taso ba ta barta ta wuce. Minti kaɗan tana zaune kamar saukar aradu haka ta ji wani irin abu akan hancinta, an sa wani ƙyalle an toshe mata baki da hanci. Riƙe hannun da ya toshe mata baki ta tana zara ido, zuciyarta na bugawa da masifar ƙarfi, tana shure-shuren ƙwatar kanta, amma da ƙarfi aka toshe mata hanci ana ƙoƙarin shaƙa mata abin da aka toshe mata bakin da shi da tsiya. Kamin minti kaɗan ta fara ganin dishi-dishi, a hankali a hankali ta ji jikinta na mutuwa, wani kalar bacci ya sore ta. Ganin haka ya sa wanda ya yi mata hakan ya saki murmushi yana sakin fifito. Nan da nan wasu ƙatti suka fito har su biyu, alama ya yi musu da su kinkime ta sa mata ita a mota. Kamin 'yan mintoci sun sure ta sai cikin wata mota da suka aje can nesa da wajen suna sa ta, ɓata lokaci suka tayar da motar suka bar wajen. Har lokacin Humbin bata dawo ba. Suna barin wajen kamar jira ake dama su bar wajen sai ga Humbin ta dawo. Nan fa ta fara baza ido tana neman Jasmine da mamakin ina ta shiga. Tana neman ta da ido har ta fara kiran sunanta da ƙarfi. Ganin har jakarta a nan wajen babu abin da ta ɗauka, komai kuma a hargitse. Gabanta ne yanki ya faɗi, hawaye ta fara cikin tunaninta kawai ya bata ba lafiya ba. Kuka sosai ta fara wiwi tana kwasar kayan Jasmine ɗin kai tsaye school ɗin ta bari tana nufar gidan su Jasmine. Ko da ta je tana kuka ta shiga gaya ma baban, shi ma ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba dan sai da Shinji ya taimaka masa saura kaɗan ya faɗi saboda yadda labarin ya zo mashi a bazata. Haka kawai zuciyarsa ta shiga fargabar kar da 'yarsa wannan ɗan iskan ne yasa aka sace ta kai masa ita. Tunanin hakan da yayi ne ya ƙara hargitsa shi, dole ta sa suka nufi asibitin da yake aiki a can. Aka sa masa ƙarin ruwa. Har lokacin Humbin tana nan sai aikin kuka take. Shinji ne kawai mai dauriya, shi ma dan ba yadda zai yi ne, shi ma kansa a ruɗe yake. To mai sauraro, bari mu ta a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ranar Nadama.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade